Abincin da ya kamata mai cutar diabetes ya ci a wannan wata namu na Ramadana shine duk abubuwan da yake ci ya kamata ya cigaba da ci. Abubuwan da likita ya hana shi ci, still ba zai canza ba, zai daina ci da watan Ramadana. Ya kamata ya rage level na carbohydrate ɗin shi, wato irin su shinkafa, yadda yake ragewa. Amma kafin nan ma ya kamata ya koma wajen likitan shi, akwai magungunan da yake sha, ya kamata a duba maganin ya ƙaru ne, ya ragu ne, don akwai tasa-tasai da ake yi a duba shin control na shi sigan nan ya kai yadda ya kamata a yi ko kuma bai kai yadda ya kamata a yi ba. Don shi ma shi patient ɗin, mara lafiyan kenan, ana dubawa, don yawanci ana ba su irin chart su rubuta ga yadda sigan jinin su yake rana kaza, rana kaza, rana kaza. To wannan sabida azumi likita zai iya gyara musu magungunan su saboda su yi azumin su cikin lumana, su yi bautan Allah cikin lafiya da ƙoshin lafiya. Ya abinci kamar yadda dai suke ci, akwai dankali, dankalin turawa, akwai kayan itatuwa kamar su cucumber, su kankana, su lemu da dai makamancin su. Akwai irin za su ci su shinkafa da sauransu, amma quantity sai an gwada. Za su rage cin irin su sugar da abubuwa masu maiƙo. Abubuwan da bai kamata ya ci ba, irin abubuwa masu siga sosai, abubuwa masu maiƙo, irin su coca cola, kin san yana da siga sosai kuma simple sugar ne, bai kamata su sha shi sosai ba. Shinkafa ma, irin su shinkafa, su carbohydrate, su doya, in za su ci, su ci irin a controlled quantity, ba wai quantity mai yawa sosai ba, sabida jiki duk abubuwan nan siga ne, kuma jiki zai breaking down ɗinsu zuwa ƙananan siga, da kuma maybe maganin da aka ba su ba zai iya cire wannan sigan a lokaci ba, kuma zai iya zama musu illa in suna azumi.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.